Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, kamin huɗubanmu akwai wani rashi wanda muka wayi gari da shi na wani mai ƙoƙari game da addini, wato Alhaji Abdullahi Bagobiri. Allah ya mai cikawa jiya da dare, yau kuma aka yi jana'izar shi wajen ƙarfe 9. Wannan bawan Allah ya ba da gudunmawa game da addini, Allah ya saka mishi da alkhairi ya gafarta mishi. Allah ya karɓi rayuwar shi lokutan da aka sa ran samun husnul khatima. Daren Juma'a yana daga cikin lokacin da aka sa ran samun kyakkyawar cikawa. To Allah ya karɓe shi daren Juma'a. Sannan ya yi wasici da cewa zaman da aka yi na makoki ga a yi mashi. Kuma alhamdulillah an yi ma iyalin shi sun ɗauki wannan. Saboda haka abin da as sunna, in ka gamu da ɗan uwan wanda an kai ma mutuwa, duk inda ka haɗu da shi kai mai ta'aziyya. Ko ina kuka haɗu, ko makaranta ko kasuwa, amma ba a shar'anta ya koma bakin gida ya zauna jiran masu zuwa ta'aziyya ba. Wannan taron da aka yi na bakin garka bid'a ne, bai da asali. Yana da kyau duk wanda adda rayuwa ya yi wasici cewa in har ya san mutanen shi masu yi ne, to ya yi musu wasici da cewa ga a yi. ‘Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allahu tana magana akan wasu sunnoni guda biyu. Waɗannan sunnonin guda biyu ko mutane sun riga sun yi sakakaci da su, wasu daga cikin mutane, wasu kuma alhamdulillah suna nan riƙe da su. Waɗannan sunnonin guda biyu su ne yin aswaki da kuma ainihin barin gemu. Sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Aswaki sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ƙunshi tsabta da sunna, wanda ya tsere ma ka yi amfani da makilin, ka yi amfani da icce ka bi sunna. Makilin tsabta ce kawai, ba a hana yin shi ba, amma tsabta ce ba sunna ba ce. Amma shi yin asawaki shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka samu iccen asawaki ka goge bakinka. Wannan abin riƙowa ne daga lugasaka yasuku asiwaku. Idan mutum ya goga baki ne, ga istilahin malamai abin da suka nuhi da shi shine iccen da ake goge hauru da shi, saboda dattin da aka hauru ya gushe, kuma warin da ke tsayawa ga baki ya gushe. Ana son yin asawaki, shi yasa ko ga azumi ana so mutum ya rinka yin asawaki. Ko yana ɗauke da azumi, yana iya asawaki da ɗanyen icce, yana iya asawaki da busasshen icce. Ana son yin asawaki a kowane lokaci, kowane lokaci. Da lokacin da dazuzzuka suna shigowa, akwai wanda ka kawo ma shi shugaban kwamitin marayi, wannan asawakin yana saye yana zuwa da shi masallaci. To kun san waɗannan asawakan ana samo su ne na iccen ƙirya. Kun san cikin daji ake samun shi, ba cikin karkara ba. To daji ya yi ya shiga. Amma dai ana samu kowane icce ana iya yin aswaki da shi, ba sai waɗannan itacen guda, ba sai wannan iccen na ƙirya ba, Ko kuma wani icce ayyananne ba. To ana son yin asawaki cikin kowane lokaci, saboda mi? Hadisin Aisha, Allah da ita, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asawaki tsarkakewa ne ga baki, babu abin da ka tsarkake baki kamar asawaki. Ko ka yi amfani da makilin bai tsarkake maka baki kamar asawaki. Sannan kuma ana samun yarda Allah a cikin shi. Abinda Aisha ta faɗa kenan cewa Annabi ya ce haka. Asawaki tsarkake baki ne kuma samun yarda Allah aka yi a cikin shi. Mustahabbancin asawaki yana ƙarfafuwa a cikin wasu lokuta waɗanda za mu faɗi wasu daga cikinsu. Daga cikin lokutan akwai lokacin alwala. Sunna ce mai ƙarfi yin asawaki lokacin alwala saboda hadisin Abu Huraira. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba don ga in wahalar da al'ummata in kukunta musu ba, in matsar da su ba, da na ba su umarni da yin asawaki tare da alwala, duk sadda za su yi alwala su yi asawaki. Ba don ga in matsa musu ba da na ba su umarni, don Annabi ya ba da umarni da abin ya zama wajibi. To amma yana nan sunna, ana so lokacin duk da za ka yi alwala ka yi asawaki. Haka nan kuma lokacin sallah, shi ma lokaci ne wanda asawaki yake da ƙarfi a wannan lokaci, ana son yin shi. Saboda hadisin Abu Huraira, Allah da shi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba don ga in wahalar da al'ummata in kukunta musu ba, in matsa musu, da na hore su da yin asawaki gun kowace sallah da za su yi. Sannan ana son asawaki lokacin karatun Alƙur'ani. In ka ɗauko Alƙur'ani za ka yi karatu, to ana so ka yi asawaki. Saboda mi? Saboda hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah da shi, ya ce, wato, Annabi ya hore mu da yin asawaki. Ya ce bawa in ya tsayu yana sallah, mala'iki zai zo mishi sai ya tsayu baya gare shi yana sauraren Alƙur'ani. Duk lokacin da ka tsayu kana sallah kana karatun Alƙur'ani, mala'iki zai zo baya gare ka yana saurare. Sai ya ɗora kusantowa, yana yi yana ƙarabowa, yana yi yana ƙarabowa gaba, yana yi yana kusantowa. Kai, sai ya kai ya aza bakin shi ga bakin mai karatun Alƙur'ani. Mala'ikin sai ya aza bakin shi ga bakin mai karatun Alƙur'ani. Bai karanta wata aya face ayan nan ta faɗa cikin cikin wannan mala'ikin. Ashe kaga ana so bakinka ya zan tsabtatacce lokacin da kana karatun Alƙur'ani. Haka nan kuma ana so lokacin shiga gida, lokacin shigarka gidanka, shi ma ana son aswaki a wannan lokaci, saboda hadisin Al-Miqdam ibn Shuraih wanda ya rawaito daga baban shi, yace na tambayi Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nice mata da wani abu ne annabi yake somawa idan ya shiga gida. Mi annabi yake soma da shi? Mi annabi yake soma da shi lokacin da ya shiga gida? Sai ta ce yana farawa da yin aswaki. Da shiga shi gida sai ya yi aswaki. Ashe kaga kenan lokacin shiga gida ana so ka yi aswaki, ka goge bakinka kamin kusanta iyalinka zuwa gare ka. Da shigarka gida ka goge bakinka. Saboda idan ka shiga gida, Hajiya ta taso ta sumbunce ka ta jiwari ko ba ta yi magana ba. Ko ba ta yi magana ba babu daɗi gon. Haka nan lokacin tsayuwa zuwa sallar dare, in ka tashi zuwa ƙiyamun laili, ƙiyamun laili. Ana so ka yi aswaki in ka tashi za ka yi ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili sai mazaizai. Kullum ana son ka yi ƙiyamun laili ko da raka'a biyu. Ko da kaɗan ne ce, ko da raka'a guda ce. Wani ya yi bacci bai tashi ya yi sallah ba, annabi ya ce shaiɗan ya yi mai bauli a cikin kunnen shi. Eh? Bala shaitanu la uznaihi ko fi uznaihi. Shaiɗan ya yi mai bauli cikin kunne. Ashe mu duk bolin shaiɗan ya hana mana tashi. Shaiɗan. Saboda haka in ka tashi da dare za ka yi ƙiyamun laili sai ka goge bakinka da aswaki. Eh? Saboda hadisin Huzaifa, Huzaifa ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya tashi yana ƙiyamun laili, to sai ya goge bakin shi da aswaki sannan ya fara sallah. In ya tashi zuwa ga tahajjud sai ya goge bakin shi. Kun san shi tahajjud ga manzon Allah kusan wajibi yake. Amma yana da kyau kowa ya kasance yana ƙiyamun laili ko da kaɗan ne ce. Eh? Ko da da zaune ko aka yinda. In jiki ya yi nauyi sai a yi da zaune, nafila ana yi da zaune. Annabi ya ce kana da rabin ladan wanda ya da tsaye. Saboda haka ko da zaune yi ake yi. Allah ya ba mu ikon yi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Na yi sauri ashe. Dama na ce kudu ba ta ƙunshi abu biyu, wato asawaki da kuma barin gemu ko? Cika gemu yana daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sunnonin Annabi. Kai wajibi ne ga maza su bar gemu. Kun san wajibi? Ba wai matsayin in kayi matsayin mustahabbi ba, a'a wajibi ne, sunna ce wajiba. Don haka in ka aske gemu kayi babban laifi. Ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma Allah. Ban san abin da gyamma suka yi mutane ba, suka biya su suna ta sassabewa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kassul lihya, Annabi mai cikakken gemu ne. In kana baya ga Annabi kana ganin gemun shi. Gehe gehe kana ganin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da cika gemu, kuma umarni yana nuna wajibci. In ba tare da wata ƙarina da ka ɗauke shi daga wajibcin ba, duk umarni wajibci yake nuna. Don haka barin gemu Annabi ya yi umarni, umarnin Annabi ko wajibi ne. Babu wata ƙarina wadda ta gudda wannan umarnin na Annabi daga wajibci zuwa ga mandubanci ko zuwa ga mustahabbi. Daga cikin umarnin da Annabi ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saba ma mushrikai, ku cika gyamma, ku sassabta gashin baki, ku rage shi, ku kace gashin baki. Ku saba ma mushrikai, ku cika gyamma, ku rage gashin baki. Abinda Annabi ya faɗa kenan. Ku saba ma mushrikai, ku cika gyamma, ku kace gashin baki. Ashe kaga kenan Sai ya nuna rashin barin gemu kenan ɗabi'a wace? Ɗabi'ar mushrikai ce, aske gemu ɗabi'ar mushrikai ce. Ku saba musu ku cika gemmanku, kuma barin gashin baki zaro-zaro ba a ragewa shi ma ɗabi'a ce tasu. Kuma ita ka ba mutane, sai ka ga wani ya bar gashin baki zaro-zaro amma ya aske gemu. Tal, amma ga gashin baki, kamar ka riƙe gashin bakin nan ka da shi mari. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sassabta gemma ku sako su don ku saba majusawa. Majusawa su ne mashirikai masu bautar wuta ko masu bautar duk wani abu wanda ba Allah. Ku saba musu. Sannan a cikin aske gemu akwai yin kama da kafirai. Cikin aske gemu akwai kama da kafirai. Saboda waɗanga hadisai guda biyu waɗanda muka karanto. Hadisan ga guda biyu da muka karanto suna nuna a cikin aske gemu akwai yin kama da kafirai. Khaliful mushrikin wa firul liha wa khfu shawariba. Da wannan wa arkhul liha khaliful majusa. A cikin hadisan gabi yana nuna kenan aske gemu yin kama ne da kafirai, mushrikai da majusawa. Sannan aibi, wani aibi kuma a cikin aske gemu akwai canza halitta Allah. Allah ya halicce ka da gemu, ya halicci matarka ba gemu. Sai kana son sai ka daidaice da matarka. Matarka haɓa sal, kai ma haɓa sal. Waccan canza halitta dai, halitta Allah. Kai ka canza, ita matarka ta bar halitta Allah yadda ya ta ba gemu, ba ta nemi sai ta yi gemu ba. Amma kai ka rena halittar da Allah ya maka da gemu, ni'imar na ta Allah kana so ka raba kanka da ita. Ba ganin mara gemu in ya tsoho sai zan wani irin kwadabe. In huskan nan ta tsoho sai ta zan ba kyau. Bakin shi da ɗan dama kyawo in yana da kurciya, amma da ya fara tsuwa sai ga huskan nan kamar kutar ne. Ya saba musunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ya aski gemun ya fara hitowa, sai ka ga abin ga yanan ba shawa. Kashi za ta yi haiba sai radda ya bar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga habaci. Don haka a cikin aske gemu akwai canza halitta Allah, sannan akwai ɗa'a shedan. Waka ba da umarni da aske gemu? Shedan, wanda ya yi alkawali ya lashi takobi, ya ce wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, sai na ba su umarni sun canza halitta Allah. Yana cikin canza halitta Allah aske gemu. Umarnin wa kenan? Umarnin shedan. Ka canza halitta Allah da yadda Allah ya da. Ka zan ɗan daudu. Mara gemu me bambanta da ɗan daudu? Ɗan daudu na. Duk wata kama da mata babu kamar wadda ta hi kama da aski gemu, duk wata kama da za a yi da mata. Don yanzu ka kwatanta, mutum ne da gemun shi dasa dasa, sai ta ya sai kayan mata ya sa ga gemun shi dasa dasa. Ana ɗauka shi mace? Komi ya sa na tuwahin mata an san namiji na. Amma babu abin da ya hiyan kama da mace kamar mutum ya aski gemun shi. Saboda haka kama da mata na canza halitta Allah ne. Ya zan kamantawa da mata. A cikin aski gemu akwai yin kama da mata, kuma manzon Allah ya la'ani mazan da sun kai kama da mata, kamar yadda la'anci matan sun kai kama da maza.
In ka zan ɗan daudu, ka zan la'ananne. Bari gemunka lafiya lau. Ka bar gemunka, mi gemu yayi maka bawan Allah, ka bar shi. Ka bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wani ya je biɗa wata mata, tana so ta gwada shi, sai ta ce mai wallahi kayi min, amma dai abu guda, ni dai gemun ga ɗai inda za a yi wa ka rage shi. Ya rage, ta ce ka amma dai hayo inda dai ka aske shi. Ya aske, ta ce to wallahi sadda kana da gemun ka kafi kyau. Wani ba za a aure ka ba tunda mata na sa haka yi abin da baka tashi ba. Ko ya saka aski gemu? Duk abin da ya sa ka aski gemu to shedan ne, karantarwar shedan da. A gwada maka in ka shiga cikin mutane za a gane ka daban. Cikin mutanen zamani za a ɗauke ka ba ƙauye saboda gemunka. Duk wannan huɗu ba shedan ce yayi. Bari gemun ka ga yadda Allah zai maka baiwa, yadda Allah zai girmama ka. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin. Ai duk wanda Allah ya wulaƙanta ba mai girmama shi, ko in Allah ya girmama ka ba mai wulakantar da kai. In kana so Allah ya girmama ka to ka bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da ita. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya ce ya haramta aske gemu, haram ne. In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, haram na aske gemu, haram. Ba makaruhi ba, haram. Ibn Hazmi az-Zahiri da sauran mallamai na addini banda shi sun ciranta ijma'in mallamai akan haramcin aski gemu. Duk malaman musulunci, ko Sheikh Usman bin Fodiyam ya ce cikin Ihya Sunna da Bayanul Bid'ah, ya ce daga cikin bidiyoyi akwai aske gashin gemu. Yace wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Yace bid'a ta muharrama bisa ga ijma'i, in Sheikh Usman bin Fodi. Bid'a muharrama ijma'an, in ji Sheikh Usman bin Fodi. Saboda haka ban san abin da yasa kana musulmi ba ka zo ka rinka aske gemu. Akwai abubuwan da an ka sunnanta maka ka aske, to ka aske su. Ka aske gashin maraka, ka cire gashin hamatanka, ka yanke akai ba. Waɗannan sunnoni ne na annabawa magabata. Amma gashin gemu sunna annabi shine barin shi, gashin baki a kace. To akwai wasu waɗanda suke ittakhazu baina zalika sabila, su ko sai suka bi hanyar tsakiya. Su ba su share gemun gaba ɗaya ba, kuma ba su bar shi yayi walwala ba. Sun takurar da gemun. Sai ka ga mutum yana yi yana kakkace shi, yana daidaice shi, wacce ka daidaice shi ba shi da Allah ya shi. Allah bai sanya da ya kamata ba ya hito maka, in ma ka ce ya hito maka nan ya hi nan tsawo, bar shi wanda yake. Ba ruwanka da wannan daidaicewa, kwalliyar shedan da aikin shedan ne. Ka malamai ma'abuta suna ga gyamma na haka gabansu. Gyamma. Don haka ban san lalacin da zai sa mallami addini, kuma abin bakin ciki shegantaka sai ta shigo cikin malamai har masu da'awa. Malami mai da'awa kaga yana bin gemu yana dan kakkacewa, yana dan gyaggyarawa. Gyarawa na yake ko ɓannawa? Yana ɓannawa. Zo kai min gyara, a'a zo dai kai min ɓanna. Wani wanzami da aka ce baka askin gemu, ya ce lalle ban askin gemu. In dai gemu ka so aske ma to sai dai ka bi da wani ba shi ba. Duk wanzamin da ya aske gemu shi ma ya shigo cikin la'ana Allah. Ya yi laihi, baka ce sana'a ka ta, to cikin sana'a ka za ka shiga wuta ai. Don yana sana'a ka shikenan sai ka yi abin da a haram. Kamar madunki ne tela da ya zo a auna An ka auna sai ga dudduge, kai sami har ga dudduge. Sai san mai inda sunna ta tsaya, in bai son ɗinkin kai yayi gaba a yi mai na ƙasa na 'yan bid'a. Ko tela kake, ka bi sunna, gakkawa kowa ɗinkin da ba na sunna ba. Duk wanda ya ce ka auna shi sai ka hurce dugadugai. Ai ba rowa yadi nika ba, da kuɗi na aka min abin nan ƙyaƙƙyaƙƙen tuhahi ƙyaƙƙyaƙƙen. Masu sa wandon ƙannansu, in ka cimma kahiri kenan, da ka ji mutum na cewa masu sa wandon ƙannansu, to kahirin Allah na. Don istihza'i da sunna annabi kahirci na. Wacce a sa wando rabin ƙwauro annabi, kai ko wani ya ka ce wandon ƙannansu suka sawa, don kana kahiri, don kana dabirtacce. Kai ko wandon haka wa haka sawa, wandon shedan kai ko kake sawa ko sai ka take ƙasa ɗan tantabara. Saboda haka ku gyara. Ahlus sunna ga kurudu da waɗannan maganganun nasu, duk izgilin da suka yi da sunna, ga kurudu da su. Ku riƙe sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ga komi cikin al'amuranku. Ku hita batun izgilin su. Da mai cewa ka tsallake ruwa, da mai cewa wandon kanin ka ne, duk mai cewa ya ce ka san dai ɗan banza ne, halakakke ne. To kana kula da shi? Allah shirye da mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن السواك سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، فهو مأخوذ من ساق يسوق إذا دلك، وهو في الاصطلاح استعمال عود في الأسنان ليذهب الصفرة وغيرها عنها. يستحب السواك في جميع الأوقات لحديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. ويتأكد استحباب السواك في الأوقات الآتية: عند الوضوء، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع الوضوء. وعند الصلاة، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. وعند قراءة القرآن، لحديث علي رضي الله عنه قال: أمرنا بالسواك وقال: إن العبد إذا قام يصلي أتاه ملك فقام خلفه يستمع القرآن ويدنو، فلا يزال يستمع ويدنو حتى يضع فاه على فيه، فلا يقرأ آية إلا كان في جوف الملك. وعند دخول البيت، لحديث المقدام بن شريح عن أبيه قال: سألت عائشة رضي الله عنها قلت: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. وعند القيام لصلاة الليل، لحديث حذيفة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام ليتهجد يشوس فاه بالسواك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن إعفاء اللحية من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، فهو واجب على الرجال لما يأتي. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإعفائها، والأمر للوجوب، وليس هناك قرينة تصرفه إلى الندب. ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين وفروا اللحى واحفوا الشوارب. وقوله: جزوا الشوارب وأرخوا اللحى، خالفوا المجوس. أن في حلقها تشبها بالكفار كما في الحديثين السابقين. أن خلقها من تغيير خلق الله وطاعة للشيطان القائل: ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. أن في حلقها تشبها بالنساء، وقد لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء. ولذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ويحرم حلق اللحية. ونقل ابن حزم وغيره الإجماع على حرمة حلق اللحية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.